Rijiya da ake ce mata garin da aka jefa su Abu Jahal, su Umayyah bin Khalaf, wanda ya dinga azabtar da Bilal, yana sa shi a rana ana mai bulala. Yau gashi Allah ya kama su da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan nan rijiyar nan kawai aka dinga zuba su, sannan aka rufe ta. Rijiyar tana har yanzu a garin Madina. Allah ka tsare mu zai wata. To wannan ba ƙaramin abin izina ba ne da ya kamata mu yi, zai taimake mu da muka sa ido muka fahimci menene wannan abin da ya taimaka mu. To ina ga mun tsaya ne a shafi na 193, haka ne? Mun kai nan ko? Sai da kai. To, yana da magana bari mu ɗan koma baya kaɗan, karatu da fito da kyau. Inda yake cewa mu ɗan koma baya kaɗan, inda waɗannan kafirai suka ga abin da ya fi ƙarfinsu. Su mutanen Madina, al'ansar, kowa ya kawo bayanansa. Wanda ya ce a sanya rijiyar nan inda musulmi za su kare daga wasu ne take wurinsu. Manzon Allah ya yi wannan shawara ya karɓa. Har suka ce ma za su gina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su gina wani hauri za a kare ruwa in suna buƙatar ruwa su sha ba tare da wahala ba, amma kafiran ba za su sha ba. Sai annabi ya ce a shafi na 92 kan kuma baya kaɗan, wa qala Salma laqad asharta bil ra'i, ya ce ne ka fi da ra'ayi kyakkyawa. Wa nahara hatta ata adna ma'in al-qawm. Manzon sama ya yi kura aka ji inda ya kamata a yi amfani da wannan ruwa, inda ya kamata a tsaya. Sun ma'amara bil aba allati khalfahum, aka yi umarni kuɗi ce take bayan su a samu a rufe ta. Wa huyat da ya kada a amal mushrikin da a yanke buri na mushrikai cewa za su samu ruwa wannan mafi shara min wara'il muslimin, ba za su samu ruwa ba bayan musulmi ba za su samu. Ya ce wa bana hauran alal qarib allazi nazala alayhi, sannan kuma aka gina wani tafki inda za a samu ruwa ana sha a wani wuri. Summa qala lahu Sa'ad bin Mu'az sayyid al-Aws, sannan sai Sa'ad bin Mu'az, shugaban Aus, mutanen Madina, dama kabila ce guda biyu, akwai Aus da Khazraj. To su shugaban sai yake cewa ya nabi Allah, ya annabin Allah, ala nabni laka arishan takunu fihi, ba ma gina maka wani gida ba dan ƙarami, shine arish, ko kuma abin da ake cewa, abin da ake sanya ma alhazai, me sunan shi? Eh, khaima ɗin nan ko tanti maɗanyi maka da ka zauna ka huta a wannan wuri saboda rana. Wannan mutum Madina yake gaya idan annabi samu natsuwa, su ma fa shirye suke akan wannan yaƙi, za su ba da jininsu, su ba da ransu, dama sun yi alƙawarin za su kare shi. Manzon Allah, ka koma wannan wurin ka zauna, wa nu'iddu inda taraka'ibuka, ka samu ka zauna a wannan wurin ka huta. Sun manalqa aduwana, sannan sai mu je mu riski a makiyan mu, mu je yaƙi, kai kana nan zaune. Fa in azna Allah, idan Allah ta'ala ya taimake mu aka samu nasara, wa azharana ala aduwina, muka samu nasara akan makiyan mu, wa kana dhalika ma ahbabna, wannan shine abin da muke fata, muke ƙauna a ranmu, samun nasara, a ce musulunci ya samu nasara akan makiya Allah. Wa in kanat al-ukhra, in ku saɓani haka ya faru, kamar yadda malami mana bayan cewa ba a san ma faɗan irin wannan musibu, kana jawo kan kana faɗan su, sai a ce akasin haka ne. Jalasta ala raqaibika falahikta biman wara'a, kana ma zama dama a cikin wannan tanti naka da muka yi maka, sai ka riski waɗanda suke bayan mu can suka ba su yaƙi ba, min qaumina, daga cikin mutanen Madina. Faqad takallafa anka aqwamun ya nabi Allah, wasu jama'a masu yawa kuma ba su biyo ka wannan yaƙi ba. Ma nahanu bi ashaddi laka hubban minhum, wa'annan bayan Allah ban fi ka, wato mu ban fi ka san su ba, sun fi mu ma son ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan annabi ya samu kwanciyar hankali cewa su ansar shirye suke su taimaka mishi, dan su yake ji yanzu, kada wasu abubuwa na rashin daɗin daɗi ya shafe su. Su kuma suna ganin dama sun yi alƙawari za su kange manzon sallama, za su kange wannan addini. Shi yasa suka ce ya nabi Allah, ma nahanu bi ashaddi laka hubban minhum, ban fi su ƙaunar ka ba wa'annan jama'a da muka bari a garin Madina, wala aqwa laka min da muka bari a gida. Sun yi zaton cewa lalle yaƙi ne ba za a yi, ma takallafu anka, da ba zauna gida ba su ba, sun ɗauka kawai dai ba wani abu ne mai girma ba, fatake ne aka bi kawai, ba wani yaƙi ba ne wanda za a yi, shi yasa ma ba su zaɓi su ba. Inna ma zannu annaha al'id, suna ganin wasu fatake ne kawai suka taho, yanda ake kora su idan sun shigo ba ana buƙatan taimakon wasu da yawa ba ne, wanda Allah ta'ala zai hana, Allah ta'ala zai taimake ka akan su. Wa yunasihunak, kuma wayannan bayan Allah za su kyautata zuwa gare ka ya manzon Allah, za su yi zamantakewa kyakkyawa. Wa yujahiduna ma'ak, ko da mu mun mutu a fagen fama za su yi jihadi tare da kai ya manzon Allah. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai musulma yake cewa aw yaqdi Allahu khairan min dhalika, ko Allah ta'ala ya hukunta wani alkhairi akan haka. Kuma gashi an samu alkhairi dan musulmi sun samu nasara a yaƙin Badar. Summa buniya li rasul sallama arishan fawqa tali mushraf ala maidan al-harb. To ana gwabza wannan yaki tunda yanzu an sara sun faɗi abin da yake cikin ransu, shirye suke, ko da ma sun koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala akwai ƴan uwansu wanda za su yi wannan jihadi, za su taimaka gayar taimakawa, saboda musulma kada ya ji komai. Shirye suke wa'annan bayan Allah, ƙaunarsu ma ga musulma suna ganin mata fito wa'annan. To me ake ce ma arish? Arish da suke cewa za su gina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ɗan gida ƙarami ko haima, shine arish, ko a gina masa a kafa mai wani tanti wanda aka yi shi da ganyayyakin dabino ko kuma reshe na itacewa da aka gina da shi, a kafa shi domin a yi maganin rana, ya zama inuwa ko wurin hutu a yaƙin Badar. Shi ake ce mishi arish. Shi yasa nan suke cewa summa buniya li rasulma arishan fawqa tal, suka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka mai dan gida ƙarami ko wannan tanti akan dan dutse haka wanda yake sama, wanda zai iya hango ala maidanil harb, a tsakiyar filin yaƙin nan aka gina manzon Allah wannan wuri, aka sanya mai wannan haim, wannan tantin nan. Shi ma akwai hikima ba sanya wannan abu. Kaman yaya yake cewa an sa shi ne saboda na farko dai ya kare rana, kuma ya zama markaz ne, santa ne na jagoranci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana wurin yana ganda abu ne yake faruwa, ko yana magana da wannan sojojin nashi. Saboda haka wuri ne wanda aka tanade shi kaɗai dan wato manzon sama ya zauna a wurin, zai zama wurin hutu, babu rana a wannan wurin, da sahabbai suka ce lalle za su bi wannan. Yace walam mashama'u addala sallama sufufahum, dokan da aka yi sahu wurin yaƙi, yanzu a gwabza tsakanin rundunar kafirci da rundunar ta musulmi. Faja'ala manakibuhum mutalasiqa, annabi ya dinga sanya wato kafadun suka daidaita, suka yi sahu kamar sahun sallah. Fasaru ka annahum bunyanun marsus, suka kuma kaka ce wani gini ne da aka yi, an shirye bulobin, an sanya mai siminti, ya gettu ya tsaye. Haka sahabban nan suka tsaya a wurin yaki, sun yi sahu, manzon yana dubawa yana gyara su. Summa nazara li Quraish, sai manzon Allah sama ya kalli Qurayshawa. Fa qala, annabi yake cewa Allahumma hadhihi Quraish. Ana yanzu ana filin yaki ne ba, filin Badar, za a fara gwabza yaki. Sai manzon Allah sama ya kalli Qurayshawa yana wannan addu'a, yana Allahumma hadhihi Quraish, ya ce ya Allah wa'annan Qurayshawa qad aqbalat bi kuyala'iha, gashi sun fuskanto musulmi da girman kansu da jijji da kai, shine kuyala'iha, takabbur, suna jijji da kai, su za su samu nasara, su ne kaza, su ne kaza, suna cin mutuncin addinin Allah, suna alfahari da ƙarfi, suna tunƙaho da ƙarfin da Allah ya ba su. To manzo Allah yana addu'a yanzu, shi ba mai taimako sai Allah.
Ya mika al'amarin shi gaba ɗaya zuwa ga Allah ta'ala, taimako yana wurin shi. Wa man nasru illa min indillah. Yace Allahumma hadhihi Quraish, ya ce ya Allah, wa'annan Qurayshawa qad aqbalat bi khuyala'iha, gashi sun fuskanto mu da yaƙi, ta nuna cewa su masu girman kai ne, wa fakhriha, suna alfahari, tuhadaka wa tukadhibuka, suna jayayya da kai ya Allah, jayayya cikin al'amarinka, wa tukadhibu rasulaka, annabi yake wannan addu'a ba, kuma suna ƙaryata manzanka, shi kanshi musamman ba sai da shi ba. Allahumma, manzala ce ya Allah, fa nasruka alladhi wa'adtani bihi, ya Allah ina roƙonka nasaran nan da kamun alƙawarin ta, ya Allah ka bani ta. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yayi, kuma alhamdulillah aka samu cin nasara, duk da cewa su Qurayshawa sun zo suna barazana, suna girman kai, suna tunƙaho, suna alfahari, shine khuyala. Lakin Allah azhara da afaha, daga ƙarshe dai Allah ta'ala ya bayyana da rauni na Quraysh amama almuslimin, a gaban musulmi. Allah sai bayyana da wannan rauni a gaban musulmi bayan wannan addu'a da manzon Allah sama yayi, yana cewa Allahumma hadhihi Quraysh qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha tuhaduka wa tukadhibu rasulak, Allahumma fa nasruka alladhi wa'adtani bihi. Manzon Allah ya ce wa'annan su ne Qurayshawa da suka fuskanto mu da yaƙi, suna nuna girman kai da alfahari da nuna iyawa da tunƙaho, kuma suna kishiyanta al'amuranka ya Allah, suna ƙaryata manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allahumma fa nasruka alladhi wa'adtani bihi, ya Allah nasarar nan da kai min alƙawarinta Allah ka bani ita. Kuma Allah ta'ala ya taimake shi, kun ga yadda yaƙi ya kasance, an kama kafirai manya-manya fiye da 70, an kashe fiye da 70 manya-manya cikinsu. Musamman ya samu nasara a wannan yaƙi, alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa ake cewa gazwatul kubra, akwai karama da aka yi gazwatul subra. To wannan kubra din shine aka kashe wayannan bayan Allah. Wancan ana cewa ba malai wannan yaƙin ma bai auku ba, na yaƙin Badar ƙarami. So da wannan gazwatul kubra ita ce wanda aka samu nasara mai girma, inda wanda a shugabannin kafiri suka koma zuwa ga Allah. Na ba ku misali a ɗazu kamar su Abu Jahal, wanda yake alfahari, yana tunƙaho da mulki, yana tunƙaho da dukiya, yana tunƙaho da shi ba ƙureshi ne, kuma ya san fa manzon Allah sama akan gaskiya yake ba. Domin abin da yake nuna maka, wata rana suna zaga ɗakin Ka'aba, dan a jahiliya ma suna dawafi, amma dawafin zaga tsirara suke. Saboda me? Wai saboda kasu tafi da kuɗin haramun, rigar ƙwace. Ni ba kafiri ba a jahiliya tsoron haramun, amma banda musulmi a yau. Shi wai neman an ce masa ma yanzu haramun ɗin ma yake yana cewa wai ai yanzu ma ita ma neman ta ake ma an rasa haramun ma yanzu. Yana ganin halal ya ƙare. Wannan haɗari ne, wannan magana mai girma. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Kenan har yanzu akwai halal la qiyam sa'a. Akwai halal, kai dai nema. In baka samu baka haƙura, kada ka ci haramun. Don kai haka zaka fada cikin musiba mai girma. Shi yasa matayen sahabbai magabata da tabi'ai, idan maza za su ta neman abinci sai sun tsaye da su, su rako su yi musu salama, don Allah bawan Allah, idan har ka je ka rasa abin da ka samu na halal ka dawo, za mu iya haƙuri da yunwa, amma ba za mu yi haƙuri da azabar Allah ba, domin cin haramun musiba ce. Duk naman da ya tsuru da haramun, wuta ya tafi cancanta da shi. In yi addu'a ma Allah ba zai karɓa ba. Shi za ga mutum yana cewa ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mutum kayan sa na haramun, kayan sawansa, abin da yake ci a gida na haramun, ruwan da yake sha ma na haramun, guzurin ma da wasu malamai suka ce ma an ɗauki ɗawainiyarsa tun yana ƙarami, shine wa guziya bil haram. Tun yana nursery abincinsa ma haramun, har ya je university da haram ake ci da shi, ya gama karatun shi. Ko kuma zai tafiyan ma zai ɗauki haramu ya tafi da shi. Yana ba da ma'ana. To irin wannan fa anna yustajabu la, ta yaya Allah zai amsa? Kaifa yustajabu Allahu lahu? Ya Allah zai amsa addu'arsa? Shi yasa kana son Allah ya karɓi addu'arka, ka yawaita cin halal, ka bar haram, sai ka samu taimakon Allah. To mun ji addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma Allah ta'ala ya ba da nasara. Yace wa fi hadha alwaqt, A wannan lokaci waqa'a khulfun bayna ru'asa'i askar al-mushrikin, an samu dan saɓani tsakanin jagorori na sojoji na mushrikai, ɓangaren su ma sun samu jayayya da rikici. Shi yasa ba a san musulmi su dinga jayayya, ana rikici sai ga faɗuwa ta zo. Allah ka tsare mu. Yace fa inna Utbah bin Rabi'a arada an yamna an-nas min al-harb. Shi Utbah dan Rabi'a a ɓangaren jagororin sojoji mushrikai yana so ya hana mutane ma yin wannan yaki. Wa yahmilu dan mahalifihi Amr bin al-Hadrami alladhi qutila fi sariyati Abdullah bin Jahash, kuma yana so ya ɗauki fansa na kawai jinin abokin tafiyarsu, don kowace kabila tana ɗaukan wanda zai goya mata baya. Kamar yanzu za ga ƙasashen duniya idan za a afka wata ƙasa da yaƙi, sai wata ce tana ta ce halifarta, kamar China da Najeriya ko da sauran ƙasashe. In America za ta faɗo, su ma ce to za ta zo ta yi faɗa da America. To su ma a da suna da irin wayannan. To shi ma akwai wanda aka kashe masa na ɓangarensa, Amr bin al-Hadrami alladhi qutila fi sariyati Abdullah bin Jahsh, wanda aka kashe shi a rundunar yaƙi da musulma ya tura shi ne sariya wanda bai ji da kanshi ba, gazuwa kuma wanda an sama ya ji da kanshi. To an kashe wannan halifin nasa, abokin haɗakarsa, a yaƙin da shi Abdullah bin Jahsh ya jagoranta. Wa yahmila ma usiba min irihi, dan kuma ya ɗauki abin da na wannan fatake da suka zo. Wada'a annasa ila zalika, yana kiran mutane su dai su samu kayan su kawai. Falamma balaga Aba Jahal al-khabar, lokacin da Abu Jahal ya samu labarin cewa shi bai so a yi wannan yaƙi, rasamahu bil jaban, domin lokacin Allah ta'ala ya jefa musu tsoro a cikin rayukansu da firgici a cikin rayukan kafirai, don wannan taimako ne na Allah da Allah ta'ala ya ba manzon Allah. Akwai abubuwa dama za ga sahabbai su je yaƙi, cikin mu'jiza da Allah ya ba musulma, sai ga Allah ya jefa tsoro cikin ran kafirai kafin ma a fara yaƙin ba. Wasu daga nan za ga ba yaƙin ba, kamar yaƙin da ake magana, yaƙin Tabuka, ba yaƙin ba, amma suna ba labarin an yaƙi, alhali yaƙin an je amma ba yaƙin ba. Wasu ma sahabban suka yi takallufi ba samu zuwa ba. Wasu aka dinga punishing ɗinsu har sai da gaskiya ta bayyana, Allah ya gafarta musu. To wa'annan bayan Allah da suka to wannan yaƙi, shi Abu Jahal ya ji bayanin wannan bawan Allah ɗan uwansa da yake cewa ba wannan yaƙin za a yi ba. Su dai abin suke so ko abin suka tattara na kayan su su koma da shi gida kawai, kada su yi asarar dukiyarsu. Shi ko Abu Jahal yana so a yi yaƙin ba, amma Allah ta'ala ya jefa tsoro kuma a cikin zukatan wannan kafirai. Shine yake cewa wa qala wallahi la narji. Abu Jahl yake cewa wallahi la narji, ba za mu koma ba hatta yahkum Allahu bainana wa baina Muhammadin, har sai Allah ya hukunta tsakaninmu da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kasan su ba cewa sallallahu alaihi wasallam. Shi dai Abu Jahal din ba ya san gaskiya da gaskiya ce kawai ba zai ba. Da na ɗauko maganar makalisa na dawafi a Ka'aba. Wata rana yana dawafi a Ka'aba da abokinsa Mughira, Walid bin Mughira, ƙarami za su dinga waƙe, ‘yan mata suna mun dariya, sai yasa ba zai shiga ba. Shi kuma wancan kaga abun haka ne ya bi shi aka dinga tafiya. Shi ya hana Abu Talib ma musulunta ba. Ga manzon Allah akan sai yana cewa ya ammi qul ashhadu an la ilaha illallah, kace ashhadu an la ilaha illallah, ya zama hujja a gaban Allah cewa kai imani. Abu Jahl ya ce mai kakka ba da, yanzu kai zaka bar turba ta Abdul Muttalib, iyaye da kakanni, kada ka yarda da shi da wani abokinsa Abu Jahl suna zuga Abu Talib ya bi taimakon da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hana Quraysh su da shi, ya kange shi, ya hana kowa ya taba ita dan dan uwan shi, amma shi bai imani ba. Shi yasa shine mafi ƙarancin azaba gobe kiyama. Za a sa mai gaura shi na jahannama, a dora shi a kai ya taka wannan gaurashin, kamar yadda ka sa a dora tukunya a buga. Duk daga inda yake cewa falamma balaga Abu Jahal khabar wa samahu bil jabal, sai ga tsoro shine jabal, alama tsoro ta riga ta shige su.
Wa qala, yake cewa wallahi la narji hatta yahkum Allahu bainana wa bain Muhammad, ba za mu koma ba sai Allah ya hukunta tsakaninmu da Muhammad. Yace wa qabla an taquma al-harb ala saqiha, kafin wannan yaƙi ya ɗauki salon shi na Badar kenan, kharaja min sufufil mushrikina. Kun san dama ana mubaraza kafin a fara yaƙi. To kharaja, kafin a fara yaƙin nan, kharaja min sufufil mushrikina, sai daga ɓangaren sahu na mushrikai kafirai na Makka Qurayshawa, sai wani ya fito da ake ce mai Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi, ya fito fagen fama, fagen yaƙi, inda musulmi suka tara ruwa saboda kada arna su samu daman shan wannan ruwan, su musulmi suna buƙata za su sha. Shine dabarar yaƙi da manzala ya karɓa a hannun wani bawan Allah cikin sahabban nan. To wannan bawan Allah ya ce ya yi ma Allah alƙawari, ya ɗau alƙawari tsakani da Allah, yana mai rantsuwa, la ashribanna min hawdihim, sai na sha wannan tafkin da musulmi suka tara na ruwa, aw la ahdimannahu, ko in rusa shi gaba ɗaya kowa ya rasa, aw la amutanna dunahu, ko kuma in mutu a wannan wurin. Wannan alƙawarin da ya ma Allah kenan. Sai dai ya sha wannan ruwa da aka hana su sha saboda wannan tsari na musulmi da wani daga cikin musulmi ba da shawara. Nan annabi da bai tsaya a wurin ba, wannan sahabi ba da shawara cewa ba dole mu samu ruwa ya mana kusa da mu, mu hana su isowa wannan wurin, duk inda rijiya take kuma mu rufe ta, mu dai muna ruwan da zai ishe mu. Wannan kaɗai ya isa ya takura su, a samu galaba a kansu. Annabi kuma ya yarda. To shine wannan kafiri al-Aswad bin Asad daga cikin rindinar kafirai ya fito yake cewa wa ahidullah la ashribanna min hawdihim, ya ce yayi alƙawari tsakani da Allah, yana rantsuwa sai ya sha wannan tafki na ruwa na musulmi, ko ya rusa shi, aw la amutanna dunahu, ko kuma ya mutu a wannan wurin. Cikin dai waɗannan abubuwa guda uku zai ɗaya. Fa kharaja ilaihi Hamza bin Abdul Muttalib, Asadullahi kenan. Sai ga Hamza tunda ya fito yanzu, sai ga Hamza ya fito dan Abdul Muttalib, wanda ake mai laƙabi da Asadullahi wa Asad Rasulihi, zakin Allah da manzansa in dai fagen yaƙi. Da wannan bawan Allah mai alfahari da jijji da kai ya fito, shi Al-Aswad bin Abdul Asad Al-Makhzumi, yana mai rantsuwa sai ya sha wannan ruwa, ko ya rusa wannan tafki, ko ya mutu a wannan wuri. Sai Hamza da ya ga ya fito, sai Hamza shi ma ya fito dan Abdul Muttalib. Yana fitowa kuwa, wa darabahu darbatan, Hamza ya mai wani duka da takobi, qata'a biha qadamahu, ya doki kaurinsa, kafarsa, binisfi saqihi, ya kauda rabin kaurinsa gaba ɗaya, ya cire shi. Fa waqa ala dhahrihi, wannan kafiri ya faɗi a baya ta baya tif ya abin nan. Fa zahafa, duk da haka ba bai haƙura ba, ya ringa jan ciki, shine zahaf, yana jan ciki alal haud, yana so ya kai wannan tafke ruwan, ba ya ce sai ya sha ba, to yana so ya sha yanzu. Duk mutum da yake fa kafirci ne bai yake so ya mutu akai ba, balle kai ka mutu a janna zaka. Shi fa fihi har ya zo kusa ya shiga cikin wurin, li yabarra qasmahu, shi abin da yake so ya kuɓutar da wannan rantsuwar da ba ya rantsuwa ba, ya rantsuwa da Allah cewa sai ya sha wannan ruwa, ko ya rusa wannan wuri, ko ya mutu a wurin. Yanzu gashi ya kawo daidai wurin, yana so ne ya kuɓutar da rantsuwarsa. Daidai da musulmi suke rantsuwa da Allah da ƙarya, ita wannan ba ta kafara a wurin Allah ba. Mutum ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa kaza ne, alhali ba kaza ba ne, kuma ƙarya yake, kila kayan saidawansa ne. Wannan ba ta da kafara a musulunci. Rantsuwar da kai baka aikata ba, za ka yi kaza wallahi amma baka yi ba, shi ne za ka yi wannan, shi ma ba azumi ake a farko ba. Ka ci da abinci ko kai wa bayan Allah tufafi, sannan azumi shi ne da uku. Da za ka yi azumi, azumi bai ba, sai in baka da abin da za ka ciyar. Duk wannan ba a jahiliya sai yana kafiri, amma bai yarda ya karya rantsuwarsa haka nan ba, wani mai mutu. Shi yasa musulmi wannan darasi ne mai girma, mu da muke musulmi mu tsare yawan rantsar nan da harsunan mu, daina rantsar babu kyawu. In ba ya kama tilas ba, ana buƙatar sai kayan rantsuwa, shari'a tana nema, bai dace ka dinga wasa da sunan Allah ba, balle ma haka rantse da ƙarya alhali ba gaskiya ba ne.
Wanda zai ce, a to an ce ba kafara kenan akwai sauƙi. A'a, ai an ce kai kafara shi ne sauƙi ai. Kayan rantsuwa za ka yi kaza ba ka yi ba. To ka ci da miskinai guda 10, ko ka yi musu tufafi su 10, wanda zai ishe su yi sallah, ko ka ci da abinci. Shine aka jera, in ba wannan ai wannan, sai in ba ka da kuɗin ciyarwa, sannan ka yi tufafi, sannan ka yi azumi. To shi gashi abun ma ya dame shi, yana kafiri ba musulmi ba, yana so wannan rantsuwa da yana son ya sha wannan ruwan da musulmi suka tanada a filin Badar, shi dai sai ya sha, tunda ya rantse da Allah sai ya sha. An ne ba. In ko ba haka ba, ya rusa abun, su ma musulmin su rasa, kamar yadda suka haramta mana, mu ma mu haramta musu. Na gaba ba ko ya mutu, yanzu cikin ukun nan yana so ya samu ɗaya a ciki. To gashi ya kusa dab da wurin fa, yana nema ya kai, fa atba'ahu Hamza fa qatalahu. Hamza ya bi shi, kawai ya gille mai kai gaba ɗaya kashe shi. Kaga ya samu abin da ya faɗa na ƙarshe ko? Ko ya mutu a wurin. Nawa musulmi za su yi alƙawari za su bauta ma Allah su tabbatar da haka. In dai za a samu sabat wasabar, dagewa da haƙuri ga wani kafiri, ai ga musulmi kamata a samu wannan. Bari ba ku ta kisa kaɗan kafin lokaci. Irin wannan ya faru ba. Sumamatu bin Athal ya zo garin Madina, ya kashe bayan Allah sabon annabi da yawa kafin a zo garin Madina. Ana neman shi ma, ruwa a jallo ba a same shi ba. Yau sai gashi an kamo shi. Wanda suka kamo shi ba san ma shi din ba ne ba. Aka daure shi a masallaci, aka sami wannan fila haka, aka daure shi. Manzon asama yana zuwa ya gan shi. Shi annabi yana zuwa ya gane shi, ya ce, a'a, Sumamatu bin Asal shine wannan? Yace ni ne. Yace to yanzu ya Sumama, atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ba za ka shaida ba, ba abu da gaskiya sai Allah ba, kuma ni manzon Allah ne? Yace ba zan shaida ba, ba zan kuma faɗa ba. Annabi yayi da shi, ba zai faɗa ba. Annabi ya ce a kawo mai girki ya ja, a kawo mai abinci ya ci, ji daɗi. Sabai suna cizon yatsa suna a bari mana a halaka shi, cewa ba zan da shi. Washe gari annabi sake dawa, ya ƙara mai tashi wancan magana da ya gaya mai, ya ce ba za ka shaida cewa Allah kaɗai ake bauta ba, ni ko manzon Allah ne? Ce ba zan shaida ba. Ya ce a ƙara ba shi abinci, ya ce a ƙyale shi. Na uku annabi sake dawa ya ce ya Sumama, a tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ashe baka shaida ba Allah ɗaya ba ne, Allah shi kaɗai kamata a bauta, kuma ni manzon Allah sallama? Ya ce ba zan shaida ba. Annabi ya ce sahabbai ka kunce shi, tafi shi. A kunce shi ya tafi, yi bannan da ya ba. Akwai hikima, ya kashe bayan Allah ba iyaka. Annabi ya ce ƙyale shi ya tafi. Aka kunce shi ya kama hanya, ya tsaya wani kududdufi na ruwa, ya yi wanka, ya getta jikinsa, sai ya dawo masallacin musulma, ya tadda manzon sai ya ce ya rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace na ɗauka musulunci da ƙarfi ake shiga, kuma ni jarumi ne, mu buga mu buga mu ga ya ra'ayi. Sai na ga shi abin mutum ra'ayinsa ne in yana so ya musulunta. La ikraha fi din, ba tilastawa a cikin addini. Duk wanda ya zo musulunta ba kirawo shi ake dole musulunta ba, shi da kanshi ne kawo kanshi. Shi yasa ko zai musulunta tambaye shi a ce a ra'ayinka ne kawo ka musulunta ko wani tilasta maka? Za ga wanda ya zai ce a shi fa ya sa kanshi, ba kowa ya sa shi ba. To ku dinga jarumtaka irin ta wannan kafirai ba a zaman da. Jarumtaka, an kawo shi ba za a iya halaka shi ba, amma bai damu ba. In yana kan ra'ayinsa akai yake sai mutu, bai san canji. Yayi imani, annabi ya koyar da shi addini, ya je koyar da mutanensa, jama'a duka suka musulunta ta hannunsa. Wannan taimako ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa Hamza ibn Abdul Muttalib ya bi shi, ya karasa shi kawai, dan shi ya rantsa shi ya sha ruwan. To amma hakan bai yi masa ba. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. To yayi haka ne dan ya kai wurin ya warware rantsuwarsa, dan kada a samu matsala. Ya riga ya rantse kuma bai iya cikawa ba. Shi wannan yana ganin nauyi ne akan shi. Sai Hamza ya bi shi ya kashe shi. Summa waqafa sallallahu alaihi wa sallam, sannan musulma ya tsaya, yuharridu an-nas, yana kuɗaita da mutane ala sabati was sabr, akan tabbatuwa akan gaskiya. Kana kan gaskiya, din mai zaƙin baki, din mai yaudara, ka rabu da shi. Din mai zargi kada ya sa ka bar addininka. Su bayan Allah la yakhafuna lawmata la'im, Ba sa tsoron zargin mai zargi. In dai kana kan gaskiya ba, ci gaba da abin da kake yi. Amma wanda an dan tuko shi aka ce, to na ma bari, ai kaza kaza kaza, shikenan, kuma kan gaskiya yake ba, amma ya bari. To annabi ya ci gaba yana kwadaitar da bayan Allah ala sabat, akan tabbatuwa akan gaskiya, wasabar, da kuma yin haƙuri. Dan a rayuwar nan ko ibada ce sai mun yi haƙuri. Shi yasa haƙuri yake da tiraku guda uku. In dai haƙuri ne ba sai an samu tiraku guda uku. Turka ta farko shine mataki na farko ya zama cewa as-sabru ala ta'atillah. Dan adam ya haƙuri akan bauta Allah. Jihadi da'a ce ga Allah, ibada ce. Inda sahabban ba su yi haƙuri ba, akwai mai tsayawa yana ganin hasken takwabi yana wucewa ta wuyan shi, wani ana sare mai kafa, wani hannayen shi gaba ɗaya, amma ya haƙuri a haka. Azumi, sallah, duk sai an yi haƙuri. Shine turkin haƙuri na farko, mataki na farko kenan, as-sabru ala ta'atillah, kai haƙuri akan bautar Allah. Sai fa mun daure mun yi haƙuri. Na biyu, as-sabru an ma'asiyatillah. Dan adam ya haƙuri ga barin sabo, ko da kana da dama, kana da dukiya, kana da lafiya, kana da mota, kana da gidaje a wurare daban-daban, kana iya kai wata mata ma da matarka ba, ka yi ɓarna da ita ba wanda ya sani sai Allah. Duk da kana da wannan, ka haƙura, ka bar saɓan, kana da daman yi, amma ba za ka yi ba. Shine haƙuri ga barin saɓan Allah. Allah ya ni'imta ka, kana da halin da za ka yi saɓan, amma ka ƙi. Wannan ma abin da ake buƙata ke. Mataki na ƙarshe shine as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, shine haƙuri akan ƙaddara Allah mai ciwo wanda ta shafe ka, zaka ji zafi, zaka ji damuwa, amma kuma alheri ce a gare ka. Yi haƙuri akan wannan jarabawa, Allah ta'ala zai baka taimako da gare shi. Misali ciwo, wani Allah ya zance da ciwon siga, a ce zaka sha soɓo amma ba siga, akwai daɗi? Ne ba daɗi. Zaka sha fura ba siga, wani ba zai iya ba. Zaka ci, ba zaka ci shinkafa ba, sai irin mai doguwan nan abin nan da sauransu, basmati suke ce mata ko. Sai aka biyo shi gida cikin dare, aka ce kawo abin da ka zo da shi. Ya ce a shi bai zo kai ba. Da ya samu bindiga ya dan kwaɗa mishi a gefe, ko kawo ko mu kashe ka. Ya ɗauko ɗan briefcase ɗin shi ya duba, aka duba, aka suka ɗiba, suka ɗiba, suka ɗiba. A'a, wannan bawan Allah ya rikice gaba ɗaya, imani yana nema ya kauce, yana ya Allah, to ni kaɗai ne anguwan nan, ba ga su Allah jibo ba, ga su tabbatuwa kan gaskiya, wasabar da haƙuri shine da ku da uku muke bayani. Wa kana fi ma qala, cikin abin da manzon Allah sallama yake gaya masa sahabbansa a fagen fama a filin Badarin, yaƙin Badar babba, yana cewa inna sabara fi mawaqinil ba'si mimma yufarriju Allahu bihi alhamma. A irin wa'annan wurare to ba ƙaramin al'amari ba ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum yayi haƙuri to zai samu nasara. Yace to yin haƙuri a irin wannan wurare na yaki, mimma yufarriju Allahu bihi alhamma, ya da ɗaya daga cikin abin da Allah ta'ala, domin alfarqu bainal hamm wal gam, bamban tsakanin alhammu da gam. Annabi na addu'a yana cewa, yana ga sahabbai, lalle haƙuri a wurare na yaƙi mimma yufarriju Allahu bihi alham, ya ɗaya daga cikin abin da yake yaye wa mutum damuwa da yake ji a cikin ransa da tunani akan wata matsala wanda za ta kasance nan gaba, shine alham. Wal gam go bil hammi mimma yufarriju bihi. To Allah ta'ala ya suka hango suka ce kai, mutanen da suke cin itace in suka ga mutum ya za su yi shi aswaki, amma ya sa sun gudu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mutanen nan sun hango daga nesa ba, Allah ya jefa musu tsoro. Suka ce ga mutanen kuma kowa da aswakin sa ma, kowa yana aswaki. Makiya Allah sun hango su, suka ce kai, wa'annan mutane ba kaga itace ma ba suke ci balle mutum, in sun ga mutum kuma ya zai shi, sai suka duga abun suka gudu. To shi hammu ma'anar shi da Hausa shine damuwar da kake tunanin za ta auko maka nan gaba, bata zo ba, tana nan zuwa. To Allah yakan yaye wannan damuwa da kake tunanin za ta zo maka nan gaba. A wannan wuri kila kaza zai faru, kila kaza fa yana iya faruwa, kila ma a halakar da mu, kila ma a ne gam da kunci wanda zai sabbaba mushkila da za ta ke faruwa yanzu. Shine gam abin da ke faruwa yanzu. Yanzu yaƙin da ake gwamsawa, wanda ya doki wannan, wanda ya doki wannan takwabi. To Allah zai ba ku mafita akan wannan abin damuwar bakin cikin da kuke ciki yanzu. Allah zai kwaranye muku wannan bakin ciki na da ɓangaren kafirai wani ya fito, ɓangaren musulman mu tura wani su yi kokowa, su yi abin nan artaba da takubansu A ga wa zai buge wani, waye jarumi a cikinsu. Za mu ji shi ma. Sun maftada alƙitaru bil mubaraza, sai wannan yaƙi ya fara da fito na fito, ya fito bai na akhihi Shaiba, da kuma ɗan uwansa Shaiba, wa ibnuhu Alwalid, da kuma ɗan Shaiba Alwalid. Su nawa kenan? Mutum uku sun fito daga ɓangaren kafirai. Faɗalabu akifa'ahum, sai suka nemi wanda suke daidai wa daida wurin daraja, ka a tura musu wanda ba su ba. Kai, ya san fa shi balarabi, shi yasa ko aure za ga da wuya su ba wanda ba Quraishi ba, sai kana ko da kai balarabi ne. Quraish da Quraish suna bin wannan kufi din dacewa. Faɗalabu akifa'ahum, suka nemi wanda suka dace da su da darajar su, kabilar su ɗaya, a wuri ɗaya suke da sauransu. Fa kharaja ilaihim salasu min al-ansar, sai mutum uku daga cikin ansara suka fito. Da ba sun yi alƙawarin za su tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba su ma bar ma muhajir ba hajjin su fito ba, su kawai ansar mutanen Madina sai suka fara fitowa, su uku su ma. Faqalu, sai wayannan bayan Allah suke cewa su mushrikai, la hajata lana bikum, mu ba mu buƙatar ku, dan ku ba daidai ba warin mu ba ne. An san wari ko? Ce wani ba wari na ba, na mu koma Sokoto ko? Ba sa'a na ba ne, ba abokin bugawa ta ba ne. Suka ce ai ba mu da buƙatar ku wayannan da kuka fito, ƴan ansar mutanen Madina. Innama nuridu akifa'ana, mu muna buƙatar daidai wa daida wurin daraja da mu, min bani ammina, daga cikin ƴaƴayen baffanninmu, da kai da wani uwa ɗaya uba ɗaya ba mahaifin su muke so, ƴan uwanmu na jini, ba ku ansar ba mutanen Madina, mu samu mutanen Makka Qurayshawa irin mu. Fa akad lahu sallama, sai musulma ya fita musu da Ubaidatu bin al-Harith, ya fito, Allah ya kara mai yadda, bin Muttalib. Sai shi wannan Ubaida ya fito da kansa dan ya tinkari wa'annan bayan Allah. Shine yake cewa lil awwal, ya tinkari na farko. Waye na farko? Mu riƙe da kyau. Ha? Utuba ko yawa, mu dinga tafiya tare. Utuba bin Rabi'a ba shi ya fara fitowa ba. To sai shi wannan da ɓangaren musulmi Ubaida bin al-Harith, da ɓangaren musulmi ya fito, da sun kiyarda ansar su fito su gwabza da su, sun ce sun fi son jinin su, ƴan uwansu na jini, bani amamina, muna son ƴaƴan babbannin mu buga da su, ba ku ba. To sai Ubaida bin Harith ya fito bin Mutallab lil awwal dan su buga da wa Utbah bin Rabi'a, shine lil awwal. Wa Hamza bin Abdul Muttalib al-Thani, shi kuma Hamza bin Abdul Muttalib ya fito ga nabi. Waye nabi? Shayba, barakallahu fi shi ba zai gwaza. Wa Ali bin Abi Talib lil-thalith, shi kuma Ali bin Abi Talib ya fito ga na uku. Waye na uku? Ibnu al-Walid, ɗansa al-Walid, shi al-Walid shi ma ya fito ko? To fa amma Hamza wa Ali, amma Hamza dan da Ali da suka fito dan yin wannan yaƙi, fa qutila fa qatala fa qatala sahibaihima, sun kashe wa'annan abokanan nasu za su gwamza su. Shine sun kashe wa da wa kenan? Utuba da Shayba, shine ma'anar shi. Kaga Allah ta'ala ya ba musulmi nasara tun tashin farko kenan. Wa amma Ubaida wa Utuba, amma Ubaida da Utuba, shi Ubaida shine musulmin ko, da Utuba shine ɓangaren kafirai. Faktalafa bi darbatayn, su kan wannan ya doki wannan, wannan ya doki wannan, an yi kare bari jini jini, shine faktalafa bainahuma bi darbatayn. Kilahuma jaraha sahibahu, dukkan su kowa ya ji wa dan uwansa ciwo. Fa hamila rafiqan Ubaida ala Utuba fa ajhaza alayhi. Sai Mu'az wanda daga cikin sahabbai ya ƙoƙarin shi ma ya kai farmaki zuwa ga a wannan bawan Allah dan a kashe shi, wanda ya afko, wanda suka abin nan ake bugawa tare da shi din. To wanda daga cikin musulmi da ake ce mai Mu'az, shi ma ya taimaka wannan Ubaida din dan a kashe Utuba. Fa ajzaha alayhi, suka kai shi kasa. Wa tahammala Ubaida bin Sufur, shi kuma Ubaida aka ɗauke shi daga ragan dan an ji mai ciwo tsakanin sahu na musulmi, jarihan, yana mai Jin ciwo, yasilu mukha saqahu, har ma ɓargon ƙaurinsa yana zuba. An san ɓargo ko? Ban sani da Hausa ba ko Hausa suke ɓargo, saboda sara ɓargo na ƙashi, na san ƙashi na da ɓargo dan fari za ga jikin dabba ban an yanka ko, to yana zubowa. To wannan ƙashin wannan bawan Allah musulmi shi Ubaida ne, haka aka kawo shi. Wa adja'uhu, suka kashin gidar da shi ila janibi mawqifihi sallallahu a inda musulma gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa afrashahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada musulma ya shimfida diga diga sa kafafuwarsa a sharif mai albarka. Wa wada'a khaddahu alaiha, ya dora kundukukinsa akan wannan kafafun nashi, kuncinsa, kuncin shi wannan bawan Allah da aka yi mai rauni, Annabi sallallahu ya dora shi akan kafarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace fa wada'a khaddahu alaiha wa bashara muslima bi shahada, muslima ya mai bishara da aljanna. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Ku duba Allah ta Allah, kafin ya koma zuwa ga Allah ma an mai bishara da aljanna. Fa qala, sai shi wannan bawan Allah da aka yi malauni, Ubaida kenan ko, yake cewa wajidtu wallahi anna Aba Talibin kana hayyan li ya'lama annana ahaqqu minhu bi qawlihi. Sai ya rantsi da Allah tabaraka ta'ala. Lokaci ko to bari mu samu tsayawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai bishara da aljanna, cewa shahada, ya samu shahada, da cewa lallai yana mai bishara da shahada, dan ba ƙaramin al'amari ba ne in Allah ta'ala ya taimaki mutum, domin an mai rauni rauni mai girma. To shine yake cewa yayi, ya ce wallahi anna, ya ce wajitu na yi guri wallahi anna Aba Talibin kana hayyan liya'lama annana ahqqu minhu bi qawlihi. Yayi wani waƙe ne inda yake cewa wa nuslimuhu hatta nusarra hawlahu wa tazhala an abna'ina wa hala'ili. Yake cewa wannan waƙe da yake cewa nuslimu, ai suna so wai su mika Muhammad dan a kashe shi, su yi ta yaƙi har su kai zuwa ga Muhammad. Ba an kai shi wani wuri an ajiye shi ba, an mai haima, to suna so su kai har su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mi ta yaƙi wanda ba za mu waiwaya ba zuwa ga iyalansa dan mun kashe shi. Ya'ani Utbatu bin Rabi'a kana yatahaddu muslima, shi ke faɗa, Utuba yake wannan magana, yana abin nan, yana tahaddi, yana challenging musulmi gaba ɗaya. Wa yaqulu, yana cewa innahu musta'iddun, shine ma'anan waƙen, cewa ya shirya ba yuqatilu hatta yaqtula annabi sallama, yana ƙoƙarin sai ya kai ga ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yahtamu bi ahlihi wa auladihi, bai damu ba dan ya kashe musulma, bai damu da 'ya'yan da ya bari ba, bai damu da matan shi ba, da komai zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya yake ba, bai samu wannan dama ba, ya tafi lahira an kashe shi ma. Nan za mu tsaya na ga sai mu tashi wa ba da in gidai hadin mudaraba. Bayan gamawar wannan yaƙi za mu ji me ya faru tsakanin sahu na musulmiya. Manzon Allah ya bi kuma yana bibiya, yana gyara wannan sahu, har ya kai ga wani sahabi ya dan taba shi da dan sandar shi, ya dan bige shi, ya ce manzon Allah ka ji min ciwo, yana so ya rama. Shi ashe akwai abin da yake so ya gani, yana so annabi ya daga rigarsa ya sumbance shi, jikinsa ya taba jikin manzon Allah sallama saboda ya samu daraja. Za mu ji Allah ta'ala ya sa mun zo, malam zai ci gaba da wannan bayani. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu da muka faɗa a cikin Allah ta'ala ya yafe mana. Sai mu ta haƙuri, abun kun san abun karambanin mu ne.
Assalamu alaikum.
Allah ya taimake. Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, a wannan kisan malam, wannan yana nuna cewa muhimmancin rantsuwa da kuma haɗarin da ke cikinsa. Idan har kafiri ya san muhimmancinsa da haɗarin da ke cikinsa, ya ga musulmi.
Wani shi ne magana, yana magana cewa in dai har kafiri ya san muhimmancin rantsuwa, bai yarda ba ya warware rantsuwar shi haka nan kawai, to ina ga musulmi kuma? Mu ne a haƙƙo mu san girman Allah, to amma kai shi wa ma qadarullah haqqa qadari, al'umma ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa su. Da sun san Allah sani na haƙiƙa, da abin da muke ada ba mu yi shi ba. Kisa Ibn Taymiya yake cewa wallahi da mutum ya san wa'annan sunayen guda biyu musulmi, da wahala ya saba ma Allah. Ɗaya daga ciki shine as-sami'u wal basir. In ka yadda ka gane cewa Allah yana jin ka, ba za ka yi magana da Allah baya so ba, balle ka rantse da ƙarya.
Kuma ka san ƙarya ne, kuma ka san ba kafara. Shi yasa malaman fiqh suke cewa ita ce yamin lagamus, rantsuwa mai nutsa mutum cikin jahannama. Dan ba ta da kafara ita. In Allah ya ga dama ya yafi maka shi kenan, bai ga dama ba ya azabtar da kai. To wani na nuna mana muhimmanci mu san girman Allah, kada mu dinga rantsuwa da ƙarya ba haka ba. Kuma mun yi rantsuwa mu riƙe abin da muka yi rantsuwa kai ba. Sai dai idan abin alheri ne, to sai ka karya rantsuwar, ka aikata shi, ka ce ka rantse da Allah ba za ka sake ci da ƙanin mamanka ba, saboda ya ɓata maka ne. Sai ka yi haƙuri da abin da ya maka, ka yi ka fara rantsuwanka ka ci da shi. Wannan kana iya yi. Amma shi zuwa ba ya rantse sai ya sha ruwan nan, ko kuma ya rusa abin, ko kuma a kashe shi, amma sai da ya ci uku ne zai ɗauki da sai da a kashe shi. Amma ya yi niyya ya kusa, saura kaɗan ya kai sai na Hamza ya sare shi ya mutu. Yana ga mu musulmi mun kamata mu riƙe rantsuwan nan, kada mu dinga rantsuwan sai haka nan kawai mu san girman Allah. Yace kuma da mun san girman Allah ba za mu yi wani aiki yana ganin ba za mu aikata ba, saboda mun san yana ganin mu. Amma rashin sanin wannan din shine babban matsala. Shi yasa wani bawan Allah ya zo ne Ibrahim bin Adham, Allah ya mai rahama, cikin manyan manyan malamin, ya ce ya Imam Ibrahim bin Adham, ina tambaya, ina so ne saban Allah, ka bani lasisi, duk inda je kawai saba ma Allah. Yace ba komai, zan baka wasu sharuɗa guda uku, in ka iya riƙe su shikenan. Na ɗaya ne, na ɗaya ya ce kada ka yadda ka ci arzikin Allah kuma ka saba mishi, ai ka yi rashin kunya. Allah ya maka arziki kuma ka saba mishi. Yace a to ai duka arzikin Allah ne, abin da nake Allah ya ba da ne. To ɗaya kenan, ba za ka iya ba kenan. Na biyu, kada ka yi inda Allah zai ganka, ka nemi inda za ka ɓoye Allah ba zai ganka ba. Yace ai ba zai yiwu ba, domin ko ina na shiga Allah yana gaina. Wannan shi ne shirin da zan baka, inda kana so ka yi sabo to in za ka iya riƙe wannan sharuɗan to shikenan kana iya sabon ka. Na uku ba ya ce kada ka taka shimfiɗar Allah, ka kai saban akan shimfiɗar da Allah ya shimfiɗa, dan ƙasa shimfiɗar Allah ce ba shimfiɗa taka bace. Kai kana kawo taka ne ka shimfiɗa, amma ta kuma za ka yi akan na Allah, ka nemo ta shimfiɗa ba ta Allah ba ka saba mishi. Yace ka Imam wannan saban ba zai yi ba. A ga ya hakura, sun rashin sanin Allah shi yasa muke rantsar da anyhow yadda mutum ya ga dama. Allah ka kai mana tsare maka. To kula kullum Allah ya shige nan kuma tambaya ko? Na alaikum salam.
Malam, idan dare ci gaba da yaƙin ake ko haƙura ake sai safiya yayi?
Ba na jin ka ba.
Idan dare yayi suna ci gaba da yin yaƙi ne ko kuma bari ake sai?
A ƙwarai kuwa, ai diyan da ya kama mana. Ai sai abin da hali ya kawai. Shi yasa amma mafi yawan yaƙin da suke zuwa da asuba ake yi. Dan ka san a lokacin makiya Allah ba su tashi bacci ba. Mafi yawan yaƙin sahabbai kenan ana shiga shi dai ba ya kama ba. Ya harce ne in ana yi ai ba magana tsayawa kuma. Ko da dare yayi ana ta yi 24 hours. Za a tsaya ana dare ya zo har ba gama yaƙin nan ba za su tsaya ba. Idan an nemi wani sulhu kuma ko wani abu daban ana iya tsayawa. Inda su ma suna da ƙa'idoji na yaƙi. Allah ya sa mu dace, amma mafi yaƙin bayan Allah.
Assalamu
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, a cikin karatun da kai ka magana tsari.
Magana?
Tsari.
Ƙari.
Tsari. Tsari.
Na'am.
Wata duk al'ummar da ba ta da tsari sunan ta rusasshiya ke.
Wannan shine amsar kenan. Allah ya tsare mu.
Allah ta gana ne.
Wannan kuma shine babban abin da yake damu. Shine maganar karatun ba. Allah ya saka maka da alkhairi. In aka rasa planning shine takhdid da larabci, takhdid tsari shine planning. In baka da shi ba to abu ya lalace. Wasu kuma suna ƙoƙarin suna da tsari amma ba sa bi shi ba. Wala za ga Najeriya alhamdulillah Allah ya taimake da mutane masu ƙwaƙwalwa. Yanzu banda lokaci ya wuce nace ku lissafo mu abubuwan da muka faɗa nan za ku iya. Kuma mu ya za mu tsara yaƙin mu a gaba da dabarun yaƙi da waye duk za a iya, amma bin ba ba za a bi ba, sai ga an rushe tsarin gaba ɗaya kuma wani yana da tsarin ba zai bi ba, wani bai da tsarin bai bin kuma tsarin.
Ba tsari.
Haka yake tafiya kawai a rayuwar shi. Shi yasa ake ta wahala, sai abu ya taso za a yi. Ka san cewa kana da abu a gaban kai na gaban ka baka shirya ba. Kamar wanda mutumin da yake zo ne yana zuwa masallaci yana roƙo da Allah ya taimaka mishi matar shi ba za ta yi gobe. Shi bai shirya ba, Allah yana ba shi alamu shi. Wata nawa? Wata tara, duk bai shirya ba, ba abin da ko itace ba ba gida. Saboda yana da musulmin za su mishi. Bai tsara ba. Sai dai ya roƙo a bashi. Ba dole ya shiga cikin musiba ba, sai ya zo ya yi roƙon ko ban samu kusisi ba. Allah ya tsare mu, za mu shirya mu shirya wallahi. Shi yasa Allah yake cewa wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ku yi tattali fa, ku yi shiri na ƙarfi. Ƙarfin nan kuma shine harbi yanzu. Missiles da waye da ƙasashe suke mallaka, ana mutane barazana, ana America za ta shigo, za ta gama, wasu ma sun gama ma tsurewa da zawo.
Sun banu sun lalace, ga dukiya sun tara, ya za su yi ta, za a shigo a halaka mu. Ya manta da Allah shi ke tsarewa, ba ƙarfin ba. Ku duba kuɗin shawar ba, ba abin da ba su tanada ba. Musulmi ba su da komai, sun riƙe Allah da manzansa, sun riƙe hukunce-hukuncen musulunci, suna yin abin da ya kamata, sai suka samu nasara. Amma duk ƙarfin ku idan ba Allah ku riƙe ba, duk tsarin da ke zai rushe kuma. Allah ya sa mu dace. Kula kuma Allah ka yafe mana. Malam da ya tafiya muna fata Allah ya da shi lafiya, da sauran malaman da suke tafiya muna fata Allah ya da shi lafiya. Kula kuma Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka yafe mana kula kuma ya rabbal alamin. Wannan ƙasa ta mu take tangal tangal, Allah ka zo da ita. Allah ta'ala ka zo da wannan ƙasa lami lafiya. Wanda suke neman rusa mu, Allah ka rusa su. Allah ta'ala ka mana maganin su ya rabbal alamin. Mu mutumin suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suna ƙara addu'a, Allah ya gafarta mishi. Kurakuran shi Allah ka yafe mishi. Mu ma kurakuran Allah ka yafe mana. Wanda suka shiga cikin matsala Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin kunci Allah ka fitar da su. Kowa da bukatun da muke zuwa wannan da masu sauraron mu, masu kallon mu, da mu da muke wannan wuri, muna fata Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ta'ala ka daga wannan addini naka. Jama'a mu da ke Palestine da Gaza da Sudan da sauran ƙasashe, Allah ta'ala ka san halin da suke ciki, Allah ka fitar da su. Allah mu kuma ka kare mu da kariyar ka ya Allah. Masu nema su afko mana, Allah ka mana maganin su. Allah ka shagaltar da su da fitinar da ishe su ma ƙasashen su. Allah ta'ala ka kawo musu abin zai shagaltar su da fitina tsakanin da junan su. Allah ta'ala ka yaye mana musibu mu kuma Allah ta'ala kare mu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma ka ruhuma bina ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين، اللهم بلغنا رمضان يا ارحم الراحمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، انت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.